Abubuwan da ko da wasa kake ma namiji shi, because idan kika yi mashi shi, idan kika ma namiji wannan abun, to gaskiya ba kowane namiji bane zaki mishi wannan abun ki samu yadda kike so. Mata da yawa sun yi wa'innan abubuwan kuma an ta samu failure da yawa da yawa da yawa da yawa. Wallahi maza da yawa suna cutar da mata saboda wannan abubuwan da yawa. Amma here are some few things saboda 'yan mata masu tashiwa da kuma waɗanda suke zama so weak in love. Akwai wanda idan suka fara soyayya, wallahi suna zama so weak, so dumb, ba su iya taɓuka ma kansu komai ba, ba su iya yi ma kansu komai. Soyayya na maida su wani kala, sai su dinga yin wani abun da at the end of the day za su zo su regretting kansu. Abu na farko shine, namiji, karki yadda ko da wasa ki sacrifice kanki saboda shi, ki pausing ɗin rayuwanki saboda shi, ki hana kanki rayuwa saboda shi. Na farko shine, misali a ce mata, 'yan mata da yawa masu hana masu a ba su kuɗin makaranta, su biyan kuɗin makaranta, su ba samarin su. Stop doing that. Kar ko da wasa kar ki yi ma namiji irin wannan abu. Kar ki yi tausayin da namiji har cewa za ki pausing rayuwarki saboda shi. Namiji wallahi ko a cikin ƙasa ne zai iya rayuwa, ko a cikin desert a ce babu wani, duk wani irin wahala, namiji zai iya rayuwa kuma ya surviving. So ba hurumin ki bane ba ki ce wai ke tunda iyayen shi sun kalle shi sun kyale shi cikin halin da yake ciki, ke ma ki kalle shi, ki taya shi da addu'a, komai zai warware. Kar ki ce namiji wai ke ga mai kuɗi can zai aure ki, zai kyautata ma rayuwanki, ki ce wai ke dole dole sai wannan talakan nan shi zaki aura. Ba wai ina zagin talaka bane ko ina kushe talaka, a'a, ku fahime ni. Shi talaka, namiji talaka, baki taɓa gane humbleness ɗin shi, baki taɓa gane loyalness ɗin shi, baki taɓa gane son amanin da yake riƙe yake amanin shi, capacity shi a cikin zuciyanki, a cikin zuciyan shi, sai yayi kuɗi. Shi talakan namiji wallahi sai yayi kuɗi zaki gane sahihin halin shi. Duk wannan son, duk wannan abin da kika yana miki, duk wannan kaskantar da kai da kika yana miki, dan ba shi da shi ne. Yana yin kuɗi ne zaki gane real shi waye. Namiji yana yin kuɗi, most especially mazan Hausawa, ku yi haƙuri, mazan Hausawa ba kwa kyautawa. Namijin Bahaushe, a lokacin da kika sacrifice rayuwanki akan shi, a lokacin da kika nuna mishi soyayya, a lokacin da kika nuna zaki iya die for him, zaki iya mishi komai, a lokacin wallahi sa'a yake nema. Ke ce yar banza in ya samu sa'a. Yana yin kuɗi, ke kin zama yar iska, kin zama banza. Kai, kafin yayi kuɗin ma, maimakon wani ya nuna miki so da ƙauna a cikin wannan lamarin, a lokacin ke kika zama abin renawa, abin wulakantawa. Maimakon wasu ƙasashen da suka ci gaba, lokacin da kika proving ce musu cewa kina son su, kina ƙaunar su, you can die for them, you can kill for them, you can take a shot for them, to lokacin za su riƙe ki amana, za su tausaya ma rayuwanki, za su ririta ki. Amma banda mazan Hausawa, ku yi haƙuri, yau aiki ya biyo ta kanku. Banda maza wa'insu da yawa, wa'insu mazan wallahi ba su da amana. Za ki ga mata suna haukacewa saboda maza, mata suna samun depression saboda maza. Mata wallahi, wata matan ka ganta kawai dai tana rayuwa ne, amma wallahi ba ta cikin duniyan nan, tana cikin tashin hankali, tana cikin wani irin hali. Wata fa za ta iya sai da kanta, tana bin wayansu namijin, tana samun kuɗi, tana kwashewa, tana ba wani namijin. At the end of the day bai zai aure ki ba, at the end of the day bai zai kyautata miki ba, bai zai daraja ki ba. Wata za ta hana kanta kuɗin makarantar iyayen kina fama da shi, wata har sata take ma iyayen ta zo ta baki, ta zo ta bashi, amma ba zai hana wani. Wata duk aikin da za ta yi bata ba iyayenta, bata ba wani, kawai ci za ta dinga kwashewa tana ba. Wallahi ba zai sa ya canza. Kawai shi fa a ka'idan namiji fa, namiji, mace, kar ki ɗauki ƙawainiyar namiji. Da a lokacin da ke ɗauki ƙawainiyar namiji, maimakon ya ga girman ki, maimakon ki darajar ki ya ƙaru a cikin zuciyar shi, raguwa yake. Ba a ma namiji haka. Shi halittar shi haka yake, halittar shi ya je ya nema ne, ya yi dako ke ya miki. Namiji zai iya rayuwa a kowane irin situation ɗin wahala kuma ya fito lafiya lau, kuma ya ɗauki ƙawainiyanki, kuma girman ki da son ki ya ƙaru da darajar ki ya ƙaru a cikin zuciyar shi. So la ki ce wai ya la ki ce wai ke za ki ɗauki ƙawainiyar namiji, kina tare da wahala. Ga sunan mutane da dama, mata da dama suna fama da suka yi sacrificing akan namiji, wallahi the end of yau kuka suke akan namiji. Wata za ta ki auren namiji mai kuɗi wanda zai kyautata ma rayuwanta, ya sa ma rayuwanta ya wani inganci, to ta faɗa son wannan, wallahi at the end of the day kuka take yi, ba ta iya yi ma kanta komai, ga bakin ciki yana kunsa mata. Gashi bai zai ma zauna da keke kaɗai ba. Da zarar namiji yayi kuɗi, to humbleness ɗin shi, wannan loyalty ɗin ya bar shi kenan.
Maimakon ɗan talaka fa, talaka fa yana ɗan samun ɗan wani abu, maimakon ya investing, a'a, kawai shirin shi ƙara aure yake buƙatan, a'a, ya je ya spending ma mata, a'a, ya je ya lavishing ma wani. So mata, learn to work on yourself, learn to make yourself happy, learn to ki yi ma kanki abinki da kanki. Ke ma kina buƙatan ki yi arziki, ke ma kina buƙatan ki yi kuɗi, ke ma kina buƙatan ki yi ma kanki abin arziki, ba sai namiji ya miki ba. Wannan kuɗin ke ɓata ki bashi, tanada ki ma rayuwanki abin kirki, haɓɓasa ki ma kanki abu. So take it or leave it, mata, don't ever pause your life saboda namiji. Kar ki taɓa yadda ki hana rayuwanki ingancin rayuwa saboda namiji, saboda at the end of the day za ki faɗa wani halin da wallahi sai kin shiga uku, kin bani, kin lalace. Ba kowane maza ba, akwai mazan da they worth it, akwai mazan da ganin yadda suke mu'amalar da ke suke miki, they worth it, sun kai musu sacrifice ɗin rayuwanki. Amma akwai wanda wallahi 'yan banza ne. Ga sunan da yawa, za su ajiye ku suna soyayya da ku shekara 1, 2, 3, 4, 5, sai sun tashi kawai wata za su je su aura. Mata suna fama da wannan halin da yawa. So if you know what is good for you, ke da kike tasowa a matsayin ki na budurwa, a matsayin ki na bazawara, idan halin ki ne irin wannan abun, kiyaye. Allah Ubangiji ya sa mu dace.